Sannan akwai wani abu da idan mutum ya karanta ilimin balaga, ya kamata na baku wannan abu. Akwai abin da suke ce mishi alfasaha cikin ilimin balaga. Za ta da ke alkalamul fasihu huwa ma kana wadihal ma'ana sahalal lafzi jayyid sabki. Shine definition na ainihin alfasahatu. Kafin a ce magana ya cika da fasaha, sai an samu waɗannan ababe guda uku. Ya zama wadihal ma'ana, ma'anan shi a fili yake, ba sai an ɓata lokaci kafin a gane ma'anan shi ba. Ya zama sahalar lafzi, kuma yana da sauƙi a bakin wurin furtawa. Sannan jayyidar sabki, yanda aka tsara shi kuma tsarin yana da kyau. To idan suka gaya maka wannan, za ce wa lihadha yajibu an takuna kullu kalimatin fi jariyatan alal qiyas sarfi. Ina fata an gane. Sai da kai bayyinatan fi ma'anaha mafhumatan azbatan salisa. To akwai sharuɗa guda huɗu wanda sai magana ya cika kafin ya zama alkalamul fasih. Na farko akwai ad-dufu ta'alif, na biyu akwai at-tanafurul kalimati, akwai at-taqidul lafzi wa at-taqidul ma'anawi. To bari in ɗauki wanda nake na uku da shi zan baku misali. At-taqidul lafzi, a ka'idan magana kar a samu kalmomi da yawa a cikin jumla wanda suna kama da juna. Ina fata an gane. Kar a samu kuma haruffa iri ɗaya da yawa a cikin kalma. Ana samun wannan sai a ce wannan babu fasaha cikin maganar nan. Ko a samu kalmomi da yawa iri ɗaya a cikin jumla, ko haruffa iri ɗaya a cikin jumla. Sai su baka misali su ce akwai wani mai baiti yana cewa, yana magana game da wani abun nan, ya ce wa laisa qurbu qabri qabrin hafu. Kaga wannan akwai wahala wajen faɗa. To ka'ida kar a samu kalmomi da yawa iri ɗaya, kuma kar a samu haruffa iri ɗaya a cikin kalma. To da Qur'ani ya zo sai ya saba wannan ka'idan kuma ya zauna lafiya. Allah ce kila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa umamun mimman ma'aka.
وعلى أمم.
Wa ala umamin mimman ma'aka. Kaga mim guda takwas a cikin jumla guda ɗaya. Wa umamun mimman ma'aka. Ina fata an gane. Malamai suka ce wannan ya saba wa ilimin balaga, amma kuma ya cinye, ya gagari malamin balaga. An samu mimu mimu har kusan guda takwas. Kun fahimci wannan abin da kyau? To Qur'ani kaɗai shi ke da wannan abu. Ya gagari Larabawa tun na zamanin jahiliya, zamanin musulunci, kuma har a tashi duniya Qur'ani ya gagari kowa.